Bar ruɗuwa da wasu da suke cewa za a ba da maganin ƙarfi da kauri da girma da waye. A su kansu sun gini ne akan wancan. Abu na gaba, kakka ruɗu da maganin ƙarfi, maganin ƙarfi, maganin ƙarfi. Kana da cuta a jikinka, kai ƙoƙari ka fitar da cutar, kai ƙoƙari ka san menene cutar ka, matsalar ka, ka warkar da wannan matsala, alabashi sai ka sha na ƙarfin in baka da kuzari. Billahi samiul alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina al-mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Muna ba da uzuri ga masu neman ƙarin bayani, za su tuntube mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Allah shi datar da mu. Bayani ne a game da 'yan uwanmu maza, maza mutanenmu. Muna muku fatan alkhairi da fatan za ku riƙa riƙe mana kannai da yayye da iyaye. Duk wani abu da za a sani, duk wani lungu da sako da za a shiga a nemi taimakon da za a taimaka ma bayan Allah mata da aka ajiye a cikin gida, to a yi ƙoƙari. Allah shi datar da ku kuma ya ƙara muku buɗi wajen neman abincinku da za ku nemo musu halaliya ku kawo musu. Bayani ne akan ku, musamman akan abin da ya shafi girman gaba, girman zakari, ƙara girman shi da tsawon shi da kaurin shi, da za ka ji mutane suna ta kira kuma sukan tambaya. Ƙara girman azzakari da girman shi da tsawon shi da kaurin shi da ƙarfin shi, mun faɗa muna ta maimaitawa. Abin da muke so al'umma su sani shine akwai halitta wadda Allah ya halicce ka tun da ka taso haka gabanka yake ɗan ƙarami, tun da ka taso har girmanka haka za ka ga gaban kamar na yaro ƙarami. Amma yayin lokacin da aka ce za a yi kusanta, zai ƙara girma, kuma za a yi kusanta, kuma za a biya ma iyalai buƙata daidai gwargwadon iyawa. To idan kana cikin wannan babin, karkata da hankalinka ɗan uwa, kai ka sani idan halittarka haka take, ka fi kowa sani. Waɗanda cututtukan nan guda biyu zuwa uku suka assasa musu kankancewar gaba, su ne muke bayar da taimako na kankancewar gaba. Shi kanshi abin da muke bayarwa ba yana ƙara ma gaban girma ba ne, ku fahimta. A abin da yake shi ne, idan ya zamanto kana da infection wanda yake motsa gabanka, yake nokar da shi, yana motsewa yana komawa ciki, za ka ga gaban mutum yana ta nokewa, yana ta nokewa, yana ta shigewa, ko na ɗan yaro bai kai ba, wanda wannan illar jijiyoyin sukan samu matsala, sukan samu rauni, ko da ya tashi wajen biyan buƙata ba zai yi girma ba, saboda wannan jijiyoyin da ke jikinsa sun samu rauni. Amma a dauri ba haka yake ba, a baya ba haka yake ba. To shine za mu baka maganin infection, sai ka sha ka fitar da wannan dattin sanyi da yake jawo maka wannan matsalar. Idan ya jawo maka wannan matsala, aka yi treatment na wata 2 ko wata 3, ka fitar da wannan sanyin, ka wanke maraka, sai mu taimaka maka da kuma maganin da zai ƙara maka ƙarfi da kuzari. Wannan shine tsarin da muke. Ina son a fahimci wannan da kyau. Idan basir gare ka ya nokar maka da gabanka, ya sa gaban ya rauni wanda ba ma ka iya kusantar iyalin sai a wajen wata so wata 2 ka yi so ɗaya ko so biyu, wani ma zai shekara kuma yana nan yana ta bankan maganin ƙarfi, yana ta bankan kaza, ya ƙi zuwa ya kau da sababin da ya jawo masa wannan. Ku lura nan, abin da muke magana shine sababin ciwo shine matakin daƙilewa. Idan ya zamanto ga sababin da ya kawo maka ciwo, to shi ake ma magani.
Alabashi shi wannan abin da ake magani idan ya samu rauni ko rashin kuzari ko wani abu, sai a ƙara mishi ƙarfi. Ina fatan kun fahimta. To wannan shine abin da muke magana a kai. Idan ya zamanto kana da basir ko kana da sanyi ko kana da diabetes wanda suka sa gaban ka ya rauni, ba ƙarfi, ba girma, ba kaza, ba kaza, to waɗancan cututtuka da muka ambata da suka assasa maka wannan, su ake ƙoƙarin zuwa aiwa ai maganinsu. To albashi daga baya sai kai ƙara ƙarfi. Ku bar ruɗuwa da wasu da suke cewa za a ba da maganin ƙarfi da kauri da girma da waye. A su kansu sun gini ne akan wancan abu. Na gaba, kakka ruɗu da maganin ƙarfi, maganin ƙarfi, maganin ƙarfi, kana da cuta a jikinka. Kai ƙoƙari ka fitar da cutar, kai ƙoƙari ka san menene cutar ka, matsalar ka, ka warkar da wannan matsala, alabashi sai ka sha na ƙarfin in baka da kuzari. Kuma mun gargaɗe ku, mun ja muku kunne akan wannan ƙwayoyi da kuke sha, wanda wannan ƙwayoyin sukan ƙone ma mutum sperm ɗin shi, maniyi zai riƙa ƙonewa. Za a wayi gari sai ka zo kana jima'i, ba abin da za ga yana fita sai ruwa ruwa, kai ƙarshe ma ba abin da zai fita. A lokacin ka samu babban matsala, wanda idan ruwa bai fita, sperm bai fita, sai me? To ya kamata ku kiyaye. Akan kai lokacin da mutum in bai sha ƙwaya ba ma ba zai iya kusanta ba. Kuma kaga in aka kai haka ba a samu abin da ake so ba. Sannan yan uwanmu masu magani wanda ake kira Islamic ko gargajiya, su yi ƙoƙari su ji tsoron Allah, su tsaya akan matsayinsu na masu ba da itatuwa da ganyayyaki da sauyoyi. Kasu garin neman ƙiba a je a nemo rama. Ka tsaya akan matsayin maganin da kake ba mutum da sanayyarka da iliminka na magani da ganyayyaki da itatuwa. Kai ka san magani kaza yana magani kaza, ice kaza yana magani kaza. Ka tsaya a wannan matsayin, Allah ne zai taimake ka. Ka daina zuwa kana ruɗuwa da siyo ƙwayoyi, kana zuwa kana zubawa a cikin maganin gargajiya domin biyan buƙata ta ɗan lokaci kaɗan. Wannan kayi yaudara, kayi ha'inci. Amma lokacin da kake siyo ƙwayoyin kake zubawa, wanda zai sai maganin baya ganin ka, ila iyalanka ba sa ganin ka. Lokacin da kake haɗa maganin, yaranka ba sa ganin ka. Lokacin da kake kaza ba a ganin ka. Amma wa yana kallon ka? Rabbil izzati wa jabaru yana nan yana kallon lokacin da ka ebo ka dama ka zuba. To ya kamata a ji tsoron Allah. Allah shi datar da mu, ya sa mu warke da wannan cututtuka. Magungunan da muke baku, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa shine sanadiyar warakar ku da mu baki ɗaya. Wannan shine takaitaccen bayani akan abin da ya shafi girman gaba da ƙara tsawon shi da kaurin shi da sauransu. Ina fatan an fahimta. A bayani na gaba, idan ka san baka da wannan matsalolin gaba ɗaya, za mu kawo maka to abubuwan da za ka haɗa domin ƙara girman ƙarfin da kuzari, da kuma idan ya ƙanƙance zai ƙara girma. Kana manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ba salam.